Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So barkan ku dai da sake zuwa channel namu na Lamido Hausa Mathematics Class. Idan ba ku yi subscribe YouTube channel namu ba, ku yi @LamidoHausaMathematicsClass. Sannan idan ba ku yi following Facebook page namu ba, shi ma ku yi @LamidoHausaMathematicsClass, sannan ku yi share. Mun gode. So a previous class namu mun shiga wato ainihin surd. So yau muna so mu yi magana akan basic forms of surd. So kamar yanzu waɗannan questions da kuke gani, aka ce "Simplify the following", wato ainihin yanzu wannan number one ɗin da aka ce root 54, yanzu ya za a mu simplify ɗinsa? Wannan number za mu kakancana shi ake cewa, ko za mu kacancana shi yadda za mu breaking nashi into pieces kenan, ya zamanto as a wato ainihin simple surd. Za mu simplify nashi to simple surd. So yanzu wannan, yanzu abin da za a iya, za a yi mu rage shi, mu samu wasu lambobi guda biyu wanda idan kai multiply nasu za su baka wannan 54 ɗin, kuma sannan za ka iya samun square root ɗin ɗaya daga cikinsu. Kaga idan muka kai multiplying ɗinsu guda biyu za su, idan kai multiplying ɗinsu za su baka wannan 54 ɗin, kuma za ka iya samun square root ɗin ɗaya daga cikinsu. Kaga sai dai a ce 9 times 6. Yanzu kaga 9 times 6 zai ba mu 54, wato tara sau shida kenan. In ka jera tara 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 har gida shida ka haɗa su, zai baka 54. Sannan kuma wanda za ka iya samun square root ɗin wannan 9 ɗin, za ka iya samun square root ɗin ɗaya daga cikinsu. Kaga shi ne zai ba mu wannan 54 ɗin kenan, which is equals to, yanzu square root ɗin wannan 9 ɗin mene? Number da za ka yi multiplying sau biyu ya baka 9. Idan aka ce square root, number da za ka yi multiplying sau biyu ya baka 9. In aka ce cube root, number da za ka yi multiplying sau uku ya baka 9. To kaga yanzu number da za mu yi multiplying sau biyu ya ba mu 9, 3 ne, tunda kaga 3 times 3 shine zai ba mu 9. To square root idan muka samu shi, kaga yanzu ya fita daga cikin wannan root ɗin kenan, tunda ka samu square root, shi yanzu ya fito waje. Wannan kuma da ba za ka iya samun square root ɗinsa ba, sai ka bar shi a cikin root ɗin. Ka gani, root 6 kenan. Shikenan, ka gama, ka yi simplifying ɗin shi to simple surd kamar haka. Sai number 2, aka ce root 162. Wani number ne guda biyu za ka yi multiplying su baka wannan, kuma za ka iya samun square root ɗin ɗaya daga cikinsu? Kaga akwai 81 times 2, tunda kaga 81 times 2 shine zai baka 162. Sannan kuma za ka iya samun square root ɗin wannan 81 ɗin. Kaga yanzu menene square root ɗin wannan 81 ɗin? Number da za ka yi multiply sau biyu ya baka 81, kaga 9 ne. Kaga shikenan, 9 ɗin ka ya fita waje daga cikin wannan root ɗin kenan. Yanzu wannan da yake cikin root ɗin kuma sai ka bar sa a ciki. Ka gani, shikenan, ka yi simplifying ɗin shi to simple surd. To mun gode da kallon bidiyon mu. Idan muku subscribe YouTube channel namu, ku yi @LamidoHausaMathematicsClass, da Facebook page namu duka @LamidoHausaMathematicsClass. Mun gode. Sannan kuma wannan question number 3 ɗin na root 98, ku solve shi, ku ajiye mana answers ɗinku a comment section. Mun gode.